Gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a wani katafaren ƙauye wanda suke zaune a cikin zaman lafiya, akwai wata mace mai suna Talatu. An santa da kirki da karamci. Duk mutanen ƙauyen suna bala'in santa saboda tsabar taimakon da take yi. Hajiya Talatu ta auri wani mutum mai suna Ibrahim. Ibrahim yana da kirki, sannan yana santa, ita ma kuma ta amince da tana son shi. Wata rana mugun al'amari ya faru, Hajiya Talatu ta samu hatsari yayin da idanuwanta suka rufe, ba ta gani sannan kuma ba ta ji, ba ta ganin korayen bishiyu waɗanda suke sa ta nishaɗi kamar yadda take yi a baya. Ta ji baƙin ciki sosai, amma ta mai da komai ba komai ba. Ta saka lislama a zuciyarta domin ta baiwa zuciyarta farin ciki. Daga farko Ibrahim ya kula da ita, ya yi mata dukkanin abin da take so. Tafiya ta tafiya, daga baya bayan wani lokaci, Ibrahim sai ya gaza da kulawar da yake wa matarsa. Akwai wata ƙawarta mai suna Balaraba. Balaraba ta kasance babbar ƙawarta. Ba ta da wata aminiya wacce ta wuce Balaraba. Haka zalika ta mai da Balaraba tamkar ƙanwarta, 'yar uwarta ta jini. Bayan wannan lokaci, Talatu sai ta ji wani haske a cikin idanunta. Ta lumshe idonta cikin firgici da tsoro. Buɗe idon da za ta yi, sai ta hango wani abu daga nesa, da alamun cewar tamkar ko idonta ya buɗe. Ta dinga hangen shi dusu-dusu. Daga ƙarshe dai har ta dawo ta ga abin tartar, wato idonta ya dawo ya buɗe. Kafin ta ce wani abu, sai ta ji wata iska tana ratsa jikinta. Ga kukan tsuntsaye masu sauti suna ratsa cikin kunnuwanta. Yayin da ta so ta gano gaskiyar mijinta Safiyanu da kuma ƙawarta aminiyarta, sai ta yi kamar idonta bai buɗe ba. Yayin da ta ji wato mijinta da Asama'u suna raɗa a bayan ɗaki, suna cewa dole ne mu raba ta da kuɗin da yake tattare da ita, domin in muka samu wannan kuɗi za mu iya barin wannan ƙauye mu tafi mu yi rayuwarmu cikin farin ciki, cikin jin daɗi, ba tare da wani abu ya dame mu ba. Ta ce haka ne, gaskiya ne, kuma sannan ba za ta gano me ya faru da dukiyarta mai daraja ba. Ajiyar zuciya Talatu ta yi, ta rasa abin da za ta ce, tana mamakin abin da mijinta ya mata da kuma ƙawarta wacce ta ɗauke ta tamkar 'yar uwarta ta jini. Ta dinga mamakin abin da suka aikata mata. Washe gari mijinta Malam Safiyanu ya ce wa matarsa Talatu za su je kasuwa, amma ta zauna, yanzun nan za su je su dawo. Hajiya Talatu ta yi murmushi kawai, ta ce to shi kenan, sai kun dawo. Fitarsu ke da wuya. Hajiya Talatu ta yi ajiyar zuciya, ta je ta duba inda dukiyarta suke, ta ga lafiya lau, babu abin da ya samu dukiyarta. Dukkanin abin da za a taɓa ta je ta duba, ta ga babu abin da ya same su. Ta yi ajiyar zuciya, ta yi murmushi, sannan ta ce shi kenan. Daga nan Hajiya Talatu ta sanja shirinta. Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya, ku ci gaba da yi min sharing, ku danna liking, ku danna min subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Da dare ya yi, Malam Safiyanu suka dawo, suka dinga tunanin yadda za su gudanar da wannan al'amari nasu, yadda za su buɗe rumbun Hajiya Talatu domin su kwashe dukkanin dukiyar da take da shi. Washe gari Hajiya Talatu ta kira wata aminiyarta mai suna Lami. Ta gaya mata dukkanin abin da yake faruwa, sannan ta nemi taimakonta. Hajiya Talatu gaba ɗayanta duk ta bi ta rikici, ta ruɗe domin ta tsorata da mijinta Safiyanu Da kuma wannan ƙawatata. Da rana Malam Safiyanu mijinta ya dawo, ya tarar da ita a zaune a kan kujera kamar yadda ta saba zama, sai dai kuma ta riƙe wani ƙaton sanda a hannunta. Suna shiga sai ta fara cewa, "Sannu mijina, farin ciki na, abin ƙaunata, da kai da ƙawata, barkanku dai da dawowa." Suka dinga kallon juna suna mamaki. "Kina iya yin magana kuma sannan kina iya ganin komai?" A tsorace Malam Safiyanu mijinta ya faɗa. Hajiya Talatu ta ce masa, "E, ina ganin komai kuma ina jin komai, sannan kuma na san abin da kuke aikatawa game da shirinku na kwashe dukiyata." Ƙawarta ta ce, "A'a, kin dai fuskanci maganar ba daidai ba, ba za mu taɓa cin amanarki ba, ba za mu aikata abin da kike tunani ba." Hajiya Talatu ta ce, "Kada ki min musu, dukkanin abin da kuke shiryawa na sani kuma na ji komai. Kun ci amanata, ba zan taɓa yafe muku ba, don haka dukkanin ƙauye za su san labarinku kuma kowa da kowa zai san ɗabi'arku." Kafin ka ce me, sai ga mutane sun shigo cikin gidan Hajiya Talatu. "Malam Safiyanu, mun kama ku, wannan shine na farko na ƙarshe, daga yanzu ba za ku ƙara cutar da Hajiya Talatu ba." Mutanen gari sun taru a ƙofar gidan yayin da mutane suka yi cincirindo daban-daban. Aka kama su aka tafi da su, aka ce musu su bar ƙauyen na har abada. Zuciyar Hajiya Talatu ta yi nauyi, sai dai kuma ta ji daɗin korarsu da aka yi. Da ƙarshe Hajiya Talatu ta gane cewar soyayya da daraja tana da daɗi. Ta ƙara ƙaimi da ci gaba da kyautata wa mutanen ƙauyen da suke santa. Dama can mutanen ƙauye suna santa saboda taimakon da take da shi da kuma adalcinta. Wannan tatsuniya tana nuna cewar abokantaka ta gaskiya da kuma ƙauna ta zahiri ta gaskiya. Amma dole ne mu mai da hankali don ganin wane ne yake da zuciya mai kyau. Zamba ko cin amana ba zai taɓa tasiri ba. To masu kallo, idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, to ku danna comment, ku yi min sharing, ku danna min subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne yake bani damar ci gaba da kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban har suke zuwa gare ku da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kuna tare da ni,